To yanzu sai a duba a ce yanzu yawa za ka ga ana saɓani da mafi yawan malamai suke yi, ba saɓani ne akan wata aya ko hadisi ba yanzu na kwanan nan fa yanzu malam. Saɓani akan ina da wani haushi tsakanina da wani na, sai a yi ta ƙoƙarin binciken aibubukan juna.
Aibin mutum, eh.
Eh, mutum ya hau huɗu ba shi kusan minti 30 ko awa 1 ta ƙare a wurin abu. Kuma gaskiya wannan duniya abin yana cikin gidan izala ne a yanzu malam.
To a
Kuma aka ambaci izala kaga yanzu nan gidan zai ce gidan nan gidan ne za a dawo da maganar izala malam.
shi yasa kaga shi yasa na ɗaya, kamar yadda ake cewa a girmama sha'airillah, duk wani abu da Allah girmama shi, a ba shi darajar shi. Watan Ramadan a ba shi darajar shi, watannin hajji ashurul hurum a ba su darajar shi, Qur'ani a ba shi darajar shi, manzo Allah a ba shi darajar shi, duk wani ibada a ba su darajar shi, sallar juma'a a ba ta darajar ta. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah
Wazirul bai.
wa zarul bai'. Ku bar ciniki ku zo don huɗubar nan ita ce dhikrillah. Mala'iku sukan zo suna rubuta sunan masu zuwa masallaci da wuri, amma bayan tun daga zahir ba su kuma mutum ya je tun daga asuba, a'a, shi kuma wannan bid'a ne shi kuma. To suna rubuta wanda ya zo sa'a ta farko, wanda ya zo sa'a ta biyu, ko ana rubuta sunayensu. Liman na shiga masallacin su kansu sai su naɗe sijillat, abubuwan da suke rubuta sunan wanda suka zo. Mala'iku su ma su zauna don su saurari huɗuba, saboda huɗuban nan ta zama zikirillah, tunatar da mutane Allah, kwaɗaitar da su Allah, sannan kuma ta kunu bil arabiyya, ta zama da larabci. Domin ana cikin littafin wanda ya da wani yare a wannan mimbari lagawu yake yi,
Ko fassarar huɗuban da ake yanzu?
lagawu ne akan mimbari.
To su malaman ba su sani ba ne malam. Shi ma wannan asalinsa duk daga izala ya fito malam.
To ai shine jahilci shi ma. Eh, to ai ta daman shi abin da sa nake son kai ka da suka aka fito da wannan bid'ar sai ta zama mana musiba yanzu.
Yawwa, duk daga izala ya fito ba.
Domin duk wani wanda yake da wani abu a gilla a zuciyar shi, a wani abu bai da wani wuri da mimbari da zai tsaya ya fece ya zagi wanda zai zaga, sai kuma lokacin da mutane sun zo wasu au ila zikrillah, wannan umarnin da Allah ya ce ku yi gaggawa ku zo ku ji. Ai shi sa mutane ke zuwa juma'a, ai ba sun je dan liman ba ne, sun je su ji zikirin Allah ne. To sai yanzu malaman mu sai suka samu wannan mimbari, shine kuma duk al'amarin su, personal abubuwan su, duk su zo su bayyaka shi akan mimbari. Me yasa ya zama? Domin sunna ta tabbata da larabci ake yi. An ce ma a garin da duka gari sun cika duka sharuɗan idi, sharuɗan juma'a na mustautinin, na duka marafik, suna da komai sun cika, amma matsalar garin ba mai jin larabci, to juma'a ta faɗi a kansu. Da ma ya
Ban gane ba malam, ba mu kore da ci masu kalma su gane ba.
to in ba huɗu ba, ba juma'a.
Eh. Ah, o in ba huɗu ba.
In ba huɗu ba, ba juma'a.
Eh. To.
In ba larabci babu huɗu ba.
Ah.
Saboda haka garin da yake ajam ne ba su da wanda iya larabci, shikenan sai sallah azhar.
Okay.
Sannan sahabbai da suka shiga ƙasar Farisa, Iran yanzu, suka shiga ƙasar Romawa, suka shiga har Afghanistan suke, har Andalus, wurin Faransawa nan.
Spain kenan ko?
Eh,
Eh.
mutane ga su da suka shiga Amazigh na Shamal Afirka ba su jin Aqbat, ba su jin larabci, ba su komai duka, amma ba a taɓa yin huɗuba da yare ba sai larabci. To yaushe za mu zo mu yi kirarin sunna kuma mu zo mu hau minbari mu ta baɓatu? Saboda haka duk ɗaukewar ilimin ne.
Yanzu kenan malam, idan shawaran da malam kake ba da a nan, da a ce malamai za su ji tsoron Allah.
Akwai fure huɗuba, domin akwai cikin sahabbai da samu Umar ya ba ya nemi izini.
Eh.
Shi mutane na zaune, amma ana so in mutum ya je saurin masallaci ya dinga nafiloli, wani ya dinga karatun Qur'ani, wani ya dinga tasbihi, wani ya dinga abubuwa ne, wani ya suratul Kahf. Shi ake so mutane su shagala kafin liman ya zo, ba ma shagalta su da A'a, shi ma din lokacin Umar ne wani ya nemi wa'azi, ya ce yi ma mutane wa'azi, sai Umar ya bashi So kaga kenan abinda Umar yayi ya zama ja'iz.
Wa'azin ba ma. Ya zama ja'izi na.
Amma abinda aka fi so lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya je kafin liman ya fito duk azkar suke yi.
Mm. Mm.
Azkar suke yi, azkar imma bil qira'atil qur'ana imma bis salat, wa aqimus salata li dhikri, ita ma zikiri ce. Karatun Qur'ani zikiri, tasbihi zikiri, salati ala nabi zikiri, shi ake yi kowa.
Kenan malam idan mu
To saboda haka liman yana da abin da zai faɗa, ya zo ya fure huɗu ba. Shi ma da ya sa wani ya yafi, domin ce dukhulul Imam shine farkon juma'a, mala'iku sai su zauna su naɗe takardunsu, su ma su tsaya suna jira. To duk wani hayaniya a gaban mala'iku suke yi.
Mm. To malam, a cikin bayanin duka akan babin haƙuri da ne akwai haƙuri akan cutarwa. To da yawa daga cikin malaman wani da idan wani ya cutar da su ba su iya haƙuri akan cutarwar da aka yi musu. Duk bayanin ka ya shigo da wannan, suna haɗe ne malam. Ban sa abin da zaka ce akan wannan ba.
Ai haƙuri ya zama juwa ake ce ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu me salaman.
Salama.
Sune ibadur Rahman. In jahili ya zage ka, salam. Ba ka mai da shi ba. In yana haushi kana haushi, kun zama karnuka me guda biyu.
Mm.
Sai wani ya zage ka, ƙyale shi, ku bar su. Kai ma yanzu ma ka yafi ma mutum, domin ƙarancin ilimi ne da rashin haƙuri. In ka ga mutum bai da hilm, bai da dogon numfashi, abun tausayi ne. Sai suna zage-zagen su, ka ƙyale su, kan ma ka kula da su, ka ci gaba da risala. Domin addinin nan, fa inna hadha ad-din matin fa awghilu fihi bi rifq. Addinin nan kauri gare shi fa, saboda ku shiga a hankali a hankali, bi rifq ake shiga, ake zurfafa cikin addini bi rifq, a hankali.
Mm.
Amma in kai gaggawa sai lan yushadda ad-din ahadun illa galabahu.
Mm.
Sai addinin rinjaye mutane ma duk su. Yanzu yadda malaman suka bambantare, kuma yadda abubuwa dai suka tashi, kowa ya zo shi mufti ne ya ta bayar.
Mm. Mm.
Kuma ka ji wani abu, wanda littafi ne ustazin shi to zai ɓace.
Wanda
Littattafai ne ustazin shi ba.
mm.
Ai ka sai yanzu malamai suna da wani al'ada ma, kamar yanzu wurin nan, ko ban san ko kuna samu na ba, irin manyan littattafai bayan nan kuna sa shi.
Mm. Eh. Ana sa a nan namu ga design ɗin shi can malam. Ai yanzu ana kallon mu haka.
Yawwa, yawwa.
Eh, mu an sa da aya dai aka sa.
Za ka ga malami zai yi magana ko na abu, sai ya zo wurin littattafan shi shirya wai shi yana karatu.
Eh.
Ai da ba alfahari da yawan littattafai, ka samu da aka yi alfahari da shi yawan malamai.
Mm. Yawan ɗalibai ko yawan malaman mutum?
Yau a'a, malami yana alfaharin da na yi karatu wurin malam wane, na yi karatu wurin malam wane, na yi karatu wurin malam wane.
Eh. Eh. Eh.
Ba wai ina da littattafai kaza ba.
Mhm. Yanzu nake fahimta malam. Na'am.
Amma yanzu in an zo ma munazara sai ka ga wani malami ya ɗauko littattafai jigib ya aje, ko ba ya ce ya nazari ba ne a cikin su, to ya koya mishi mifta ƙofofin fahimtar wannan littafin kanshi.
Mm. Mm.
Ya ja kwakwalo zai ɗauki maganar ba yadda shi kanshi mawallafin ya rubuta ba. Ba haka yake nufi ba. Shi yasa kaga yanzu Muwatta Malik sai da ya koyar da mutane, su kuma da aka koyar da su koyar da wani, har yau ana nan. Shi yasa in ka ji an ce qaulani ko at-ta'wilani, a maganar Malik din ne ake samun ta'wili, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma wanda suka zauna da shi. To balle kawai ka ɗauko littafi, ka je ka siyo littafi, na ji littafi ka siyo, ka san abu za ka iya wa ma mawallafin ma ƙage da ƙarya da fassarar ba abin da yake nufi ba. Shi yasa ilimi yana ɗaukan shi wurin ulama ne, ba daga littattafai ba. To yanzu dukan su alfahari su indahu si'atul ittila. Eh, si'atul ittila ba si'atul ittila ke so ban, ana son al-isnad al-ali, sanadinka zuwa ga malamai ya zama kusa kusa. Kamar yanzu malam Allah ji kanshi, wanda ya karatu wurin malam haka shi ake so, ba wanda ya je tattaro littattafai ba na malam ya yi radul azan ya wannan bai ka tsaya kuma wurin shekaran ta ba ya ga me yake nufi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka su yi tawadu'i.